نحمده ونستغفره، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم. Bayan wayannan kalmomi na godiya ga Allah da salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya gafarta magabatanmu, iyayenmu da kakanni da malamanmu na sunna. Mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah muke roƙo ya gafarta masa, ya gafarta malamansa. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu, shugaban majalisar malamai na ƙasa kuma khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah shige masa gaba tare da dukkan masu taimaka masa a dukkan ɓangarori da kuma majalisu, majalisar gudanarwa, majalisar agaji, jihohi, kwamitoci da sakatarori da 'yan agaji da limamai da kowane ɓangare. Muna roƙon Allah ya taimake mu baki ɗaya. A bayan wannan, shugaban majalisar malamai na jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda shi ma muke roƙon Allah ya taimaka masa tare da duk masu taimaka masa dukkan matakai da majalisu. Ya wakilto da ni, ya ce wakilce shi a wannan anguwa ta Anguwa Uku domin buɗe wannan masallaci mai daraja, kamar yadda na ji mai gabatarwa ya ce masallacin Juma'a na uku a wannan anguwa ko? Ai, o masallaci na uku ne? Oh, ba wani Juma'a ba. To masallaci na uku kenan a nan. To malam ya ce in zo a madadinsa, saboda yadda ayyukan suka yi yawa, akwai wani aikin da zai je a wani waje. Don haka ya ce in zo a madadinsa. Akwai masallacin Juma'a ma da shi ma ana buɗe shi a daidai wannan lokaci, wanda shi ma malam ya tura mataimakinsa na biyu ya je wakilce shi a wancan masallacin. To Allah muke roƙo shige mana gaba. To malam ya kira ni a waya jiya, ya gaya mini kalmominsa, irin aikin da yake so in zo in yi a madadinsa. To ba sai na jero na ce malam ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza ba. Ina fata za ku kasa kunne kawai. Duk abin da kuka ji na faɗa, to shi ne abin da malam ya ce in zo in faɗa. Amma zan shigar da nawa ni ma. Don bai gama maganganun ba, ba zai yiwu a cikin ƙaramin lokaci, cikin minti 3 zuwa 5, ya faɗi abubuwan da zan zo in yi, abubuwan da zan zo in faɗa na minti 10 ba, ko na minti 20. Sai dai kawai ya ce a ja hankali akan kaza da kaza da kaza, ni kuma ni na san yadda zan faɗaɗa bayanan da malam yake so a yi a madadinsa. Allah ya sa mu shige gaba. Allah shige mana gaba. To, Makaranta, sannan ya zama kotu wajen hukunci, sannan ya zama majalisa wajen zama ana tattaunawa, kai ya zama wajen hutu ma, kai ya zama gida ma ga waɗansu daga cikin sahabbai. Akwai waɗanda ba su da abin da suka mallaka a duniya, ba su da inda za su kwana, a masallacin kawai suke kwana a wancan lokacin. To don haka Allah ta'ala ya ba da umarni da gina masallatai. Don haka waɗanda suka yi wannan aiki na samar da wannan masallaci, wato umarnin Allah suka bi, saɓanin sauran addinai. Inda addinin Musulunci ya bambanta da sauran addinai kenan, duk abin da kake yi a addinin Musulunci a matsayinka na Ahlus Sunna, to yana da wato goyon baya daga karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai idan da zaka binciki addinin Kiristanci, Annabi Isa bai taɓa gina coci ba, bai taɓa gina ba. Ka duba Bible daga farkon sa har ƙarshe, babu inda Annabi Isa gina coci, kuma bai taɓa shiga coci ba, bare ya buga ganga ko ya gaɗa da tafi da makamantansu, bai taɓa yin wannan aiki ba. To Allah ta'ala sai nuna mana darajar masallaci. Kafin ya ba da umarni game da gina masallatan, sai ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu nuru samawati wal ard. Allah ya ce shi Allah shine hasken sammai da ƙasa. Kowa ya san matsayin haske. Yanzu muna cikin haske ne yasa muke walwala. Yanzu da da duhu sosai, in ka tashi zaka fita, zaka dinga cin karo da mutane. Kowa yana son haske. Shi yasa wannan anguwa suna jin daɗi, suna alfahari cewa suna samun hasken wutar lantarki. Saboda haske yana taimaka rayuwar mutum ta wajajen da ba sa lissaftuwa. To sai Allah ya ce shi shine hasken sammai da ƙasa. Matsalu nurihi, misalin haskensa, kamishkatin, kamar wata taga ce, fiha misbahun, a cikin ta akwai fitila. Al-misbahu fi zujaja, fitilar tana cikin wata kwalba kamar glass. Az-zujaja, ita kwalbar, ka annaha kawkabun durriyyun, kamar wata tauraruwa ce mai haske na durri, wato yana haske, yana yalƙi, yana ƙyalli. Yuqadu min shajaratin mubaraka, wanda ake kunna shi daga man wata bishiya mai albarka. Malamai suka ce bishiya mai albarka ita ce bishiyar zaitun. Allah ya ba da misali da bishiyar zaitun, ba bishiyar da ta kai ta albarka, saboda komai na bishiyar zaitun yana da amfani. Mansa ana kunna fitila da shi kamar kananzir, ana shafawa a jiki kamar man shafawa, ana girki da shi kamar man gyaɗa, ana miya da sauransu, ana maganin cututtuka daban-daban da shi. ‘Ya'yan itatuwan ana ci don kayan marmari, ana ci don kwaɗayi, ana ci don magani. Ganyen ana magani da shi, ana maganin ciwon haƙori da shi, da kuma maganin cututtuka daban-daban. Icen kana ɓallo shi yana ɗanye, kana sa a wuta kawai zai kama ci, ba sai ka jira ya bushe ba. Idan kuma ya bushe, to yana yin tsarnu, ana yin danga mai kyau da shi wanda gara ba ta ci. Idan ka ƙona gawayin, gaushin yana maganin cututtukan fata. Don haka bishiyar zaitun komai da ke jikinta abu ne mai amfani. Sai Allah ce da wannan ake hura, wato da man wannan bishiya ake hura fitilar. To Allah ta'ala ya yi ta misali sai da ya je har ƙarshe. Sai ce to wannan hasken ana samun sa ne fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal rijal. Allah ya ba da umarni a gina wayannan gidaje, wayannan gine-gine, wato masallatai. Sannan a rayar da su, a dinga ambaton sunansa a cikinsu. Don haka masallaci ba mutum da yake ginawa ba. In mutum da ya gina ya yi kyau, to amma ba mutum da yake rayarwa ba. Mafi yawan masallatanmu ba mutum da yake ginawa ba. To in an samu mutum da ya gina, shi kadai zai raya? To don haka abin da ya shafi masallaci Akwai bukatan gini, akwai bukatan rayarwa. Ana nuna min zan ɗan dakata, amma zan dakata a nan ne. Ina ga kamar zane-zane na zan sake dawowa in ƙarasar da saƙon shi shugaban majalisar malamai din. Assalamu alaikum, sai na sake juyawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sakatare, Allah ya saka da alkhairi. Dama kamar yadda muka faɗa wa al'umma, sakatare zai jawo hankalin mu ne dan mana nasiha kafin mu shiga program kamar yadda aka tsara. Kuma alhamdulillah jama'a, za a yi mamaki yadda za a ga mun tsaya a nan domin gabatar da wannan program. To lallai dan akasi aka samu wanda jarrabawa ta rayuwa yana iya shigowa ciki, domin a matakin buɗe masallacin Juma'a a rassa ko a abin nan su ƙananan hukumomi su suke shirya wayannan programs ɗin. To kasancewa wasu abubuwa da ayyuka suka ɗan yi yawa a ciki, to muka yi amfani da wannan dama lokacin da wakilin shugaban majalisar malamai na jiha ya zo, shi ne muka tattauna a yi haƙuri za mu yi amfani da ofishin jiha domin mu gabatar da wannan abu. Kasancewa Allah ya ɗora mana nauyin waɗansu ayyuka a matakin jiha ɗin. Kuma ni mai magana ina matsayin mataimakin PRO ne na jiha, wanda da PRO na jiha yana nan shi zai gabatar da wannan abu idan local government ba sa nan. Saboda haka wannan ina yi ne a matsayin mataimakin sakatare na jiha na PRO kenan. Sannan ga shi wakilin shugaban majalisar malamai na jiha. Saboda haka muna fata nan gaba wayannan program duka yana kan local government ne. Uzurin da Allah ya sa ba su zo yanzu ba, muna fata Allah ya karɓi wannan uzuri din kuma Allah ya ba mu ladan wayannan ayyuka din. Domin ayyuka suna da faɗi. Saboda haka yau za a ga mutum shine da nan, shine a wuri kaza, gobe shine a nan, jibi sai ga dole ana wakilci. Saboda haka muna fata Allah ya karɓa mana kuma ya yafe mana kusakuran mu. Alhamdulillah, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, program na